Da sun karanta ba karatu ba ne ba, nashi shi ne karatu. Ina ga wannan yana daga cikin jahilci. Sannan fatawar da ba yadda asali a kanta da zai iya makalkalewa a kanta cikin magabatan baya, sai ƴan zamani ire-irensa ƴan tarasi waɗanda suka yi fatawa ƙarƙashin wani matsatsi da suka samu kansu a ciki. Yasa suka yi fatawa ba wai ƙarƙashin tasirin bincike na ilimi ba. Kuma zai ɗauki fatawar su yi amfani da ita. Abin da zai nuna maka jahilci shine asalin hadisin da suke kafa hujja da shi cewa za a samu waɗansu shugabanni masu zalunci, masu kaza, masu kaza, kar ka zama musu ɗan sanda, kar ka zama musu kaza, hadisi ne da'ifi. Shi kan shi Sheikh Nasiruddin Albani da ya inganta shi a wasu wurare, ya inganta shi ne kan wani rawi da bai san halinsa ba. Domin idan mutum yana da suna, mutane guda biyu cikin marwaita sun zamanto suna ɗaya, mukaddara wannan sunansa Abdurrahman, wancan sunansa Abdurrahman, a wancan Abdurrahman dan wane, wannan kuma Abdurrahman dan wane daban-daban, ɗaya daga cikin su ɗaya da'ifi. To lokacin da ya ji hadisin a karan fari, ya ɗauka hadisin ruwayan wanda yake sahihin ne ba da'ifi ba, saboda haka sai ya inganta shi. Amma daga baya da kansa a cikin sauran littattafansa ya yi kuwa kansa gyara cewa hadisin da ya inganta a wuri kaza hadisi ne da'ifi. Wannan shine abin da ya zama wajibi su ɗalibin ilimi da ɗaliban ilimi da ke cikin garin Maiduguri su fito da waɗannan littattafai, su yi photocopy ɗinsu, su karantar da su a majalisansu, su yaɗa su a tsakankanin jama'a, su yaɗa su ta kafofin watsa labarai, don ya kasance sun yanke wa mutane hanzari. Kuma abin mamaki, abin mamaki, wannan bawan Allah a shekaru 2 da suka wuce, lokacin da ya tafi a aikin umara, wannan fitina ta taso a karan fari wanda ta samu kai hasaran matasa masu ɗumbin yawan gaske. Mutumin nan bayan ya je umara ya makale a can don jin cewa jami'an tsaro suna neman shi. Wallahi, wallahi, ni ina cikin wanda suka haɗu da shi na je aikin haji. Yake mai rantsuwa da Allah cewa duk abin da ake zargin shi da shi na alaƙar shi da wannan fatawa ko waɗannan samari ƙarya ake masa. Nace masa, in ƙarya kake masa, a aikin hajjin nan da muka zo akwai manyan manyan jami'an gwamnati daga jihar Borno. Ka zo mu je gaban su ka tabbatar ƙarya ake maka, ƙage ake maka. Ni na matsa cewa su saurare shi, suka saurare shi, ya rantse cewa ƙarya ake masa. Suka ce to in ya yarda ƙarya ake masa cewa ba fatawarsa ba ce ba ra'ayinsa ba ne ba, to ya rubuta a rubuce bayar, kuma ya yi magana a ɗauka a tabar ko da su riƙe don su bai wa jami'an tsaro cewa baya tare da wannan ra'ayi. Shi da kansa ya je ya nemi lauya bayan an ba shi shawarar cewa kar ka je ka rubuta wani abu da kanka ka faɗa abin da zai zama ka karya doka ka zarge kanka da kanka. Nemi masanin shari'ar zamani ka faɗa masa me kake so ka ce, shi ya rubuta da yare na lauyanci. Mutumin nan da yake karyata boko, yake kafarta yan boko, shine da kansa ya je nemi lauya, ba ma injiniya ko likita ba wanda karatun zai zama wajibi, cikakken ɗagutun da yake cewa shi ya rubuta takarda a madadinsa. Wallahi, wallahi takardar tana nan a hannun jami'an tsaro da waɗansu daga cikin manyan jami'an gwamnatin jihar Borno. Idan hali ya yi ma fito da ita mu yaɗa ta, kuma maganarsa tana nan a cikin tabar koda, idan hali ya yi a fito da ita a yaɗa ta. Ba ma son mu tilasta zuwa ga wannan matsayin, amma ya ji tsoron Allah ya sani cewa ya jefa al'ummar musulunci cikin rudani. Kuma wallahi ni ba ni da shakka game da akasarin matasan da suke bin wannan fatawa, yawanci suna bi ne da kyakkyawan niyya. Gani suke za a ɗora su ne akan wata hanya ta aljanna, a kawar da su daga hanya ta wuta, a kan haka suke tafiya. Amma wanda ya ɗora su akan ya haɗince su, ya zalunce su, ya zanto ya ci amanar su, wanda shi da su in bai tsoro ba zai zama zai tsaya a gaban Allah ranar tashin kiyama. Ni na riga na faɗa abin da ya kamata in faɗa. Al'ummar jihar Borno, zamana da ku na tsawon shekaru 12, amana ce a kaina in faɗa muku abin da na yi imanin gaskiya ne wanda za ku tsira a gaban Allah. Amana ce a kaina in faɗa muku duk abin da na san za ku cutu don ku kauce masa. Ya rage na 'yan kunne ya ji jiki ya tsira. Ba ka da ikon ka tilasta mutum bin gaskiya, amma wajibi ne ka faɗe ta. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya riƙe gaskiya, wanda kuma ya ga dama wato ainihin ya kafirce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa Ubangiji ta'ala ya nuna masa cewa laysa alayka hudahu walakin Allah yahdi man yasha. Kai ba dole ba ne akan ka cewa sai ka cusa shari'a a cikin zukatansu. Allah ne ke da ikon bayi. Kuma a nan gurin nake son mu roƙi Allah madaukakin sarki, dukkan wanda ya zo wannan kafir ya roƙi Allah madaukakin sarki. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyawu da siffofinka mafiya tsarki. Wannan aƙida ta cewa aikin gwamnati haramun ne, kafirci ne, yin boko haramun ne, kafirci ne, ya Ubangiji, in wannan aƙida gaske ce, ya Ubangiji.
Masu